Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan rana rana ce mai matuƙar farin ciki a wajena bisa wannan karramawa da aka yi mun. Alhamdulillahi, ni nake bin ku bashi. Alfarma aka yi mun, aka gayyace ni in zo in shiga cikin wannan aiki na lada, kuma alhamdulillahi Allah ya ba mu ikon yinsa. Kamar yadda kuka san muka saba yi, idan muka fara yin aiki to mun dinga ɗorawa, mun dinga ɗorawa akan insha Allah. Wannan masallaci, kamar yadda kuka sani, yana buƙatar bene. To alhamdulillahi, na umarci Alhaji Ibrahim Kamfani, wanda ya gudanar da aikin wannan waje, akan ya je ya rubuto mana estimate a bayar a yi wannan aiki. Ina mai matuƙar godiya ga shugaban ƙaramar hukuma bisa wayannan motoci guda biyu da za a ba wa ita wannan ƙaramar hukuma, wannan hukumar Hisba ta Kano Municipal, mota ɗaya rufaffiya ta shi kwamanda, mota ɗaya buɗaɗɗiya ta operation. Kamar yadda mai jawabi ya faɗa, alhamdulillahi an nemi mu kawo haske a farfajiyar wannan masallaci, wanda mun zo mun sa solar light. To amma bisa jawabin da mai jawabi na gaba SA rediyo ya faɗa na gwamna akan suna buƙatar ƙari, in Allah ya za mu ƙara musu. Akwai abubuwa da muka yi alkawari kuma muna nan za mu aiwatar da su, wanda suka shafi uniform da kits na members na wannan ita hukuma ta Hisba. Kuma mai jawabi wanda ya gabata ya yi maganar training. In Allah ya za mu haɗa kai da shi kwamanda, za mu ga an yi training ɗin su wayannan ma'aikata na Hisba yadda za su gudanar da aikinsu yadda ya kamata. Kamar yadda kuka sani, ƙaramar hukumar birni muna fama da challenges wanda suka shafi matasanmu, shaye-shaye da harkar daba. In Allah ya za mu ba wa ƙarama ita hukumar Hisba duk gudunmawar da ya kamata mu bayar don faɗakar da matasanmu da ladabtar da su a bisa wannan hanya mara kyau sun bata insha Allah. Wannan aiki na Hisba, kamar yadda kuka sani, aikin Allah ne, mutanen Allah ne. Shi ne dalilin da isa duk wani abu yanzu da zan aiwatar ko na fara aiwatarwa a ƙaramar hukumar birni, a kwamiti da muka yi na mutum 20-20, kowace ƙaramar, kowace mazaɓa akwai kwamanda na wannan mazaɓa na hukumar Hisba, saboda muna ganin kasancewarsu a wajen zai kasance an tsabtace abubuwa sosai bisa tafarkin addinin Musulunci. Ina ƙara godiya bisa wannan karamawa da aka yi mun.